Ka ƙaddara cewa ka shiga kasuwar da kowa yake magana da Turanci. Can you buy what you need? Za ka iya siyan abin da kake buƙata? Shine na ce imagine you enter a market. Ka ƙaddara cewa ka shiga kasuwa where everyone speaks English, inda kowa yake magana da Turanci. Can you buy what you need? Za ka iya siyan abin da kake buƙata? To yau za mu yi Turancin da ya shafi kasuwa ne, ma'ana siye da sayarwa a cikin kasuwa. Kuma ga wasu ‘'yan kalmomi da za su iya matuƙar taimaka ma wurin isar da saƙo ko karɓar saƙo a Turancin da ya shafi siye da sayarwa a cikin kasuwa. Akwai kalmar buy, tana nufin siya; sell tana nufin siyarwa; price tana nufin farashi; money tana nufin kuɗi; cheap tana nufin abu mai arha, abu mai arha; expensive tana nufin tsada; customer, customer abokin hulɗa, ma'ana wanda ya zo siyan kayanka kenan; market kasuwa. To ga misalan tattaunawa da ta shafi siye da sayarwa a yau da kullum a kasuwa. Tsakanin kuma tattaunawar, kamar yadda aka saba, tsakanin A da B. A ya tambayi B cewa, "What do you buy every day?" Me kake siya kullum? Sai B ya bada amsa da cewa, "I buy rice and vegetables." Ina siyan wato rice, shinkafa. I buy rice, ina siyan shinkafa, and vegetables, da kayan miya. Sai A ya ƙara yin tambaya ce, "Where do you shop? Where do you shop?" A ina kake yin cefane? Sai ya ce, B sai ya bada amsa da cewa, "I shop at Rimi Market. I shop at Rimi Market." Ina yin cefane ne a kasuwar Rimi. To da yake tare muke koya, kai ma ka samu wani ku yi abin da ake kira role play, tsakanin role play a buyer and a seller. Kai ka zama kai ne mai siya, shi mai sayarwa, ko kuma shi mai sayarwa, kai mai siya. Ku yi tattaunawa shigen wannan, ka ɗau hotonta ka rubuta ta, ka ɗau hotonta, ka ɗau muryarta ka turo min domin in duba ma. A ƙarshe kar ka manta da cewa English ba wahala.